Kai.
Alƙur'an.
To, e gaba.
Eh, salamu alaikum. A a a a a a, salamu alaikum. Kuna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ina matan gidan gaba ɗaya? Kuna ina?
Kuna ina ne ko mu koma?
Yawwa, ku fito ga rabaje. Ina ƴan uwan naki? Kai, ƴar uwa Alƙur'an. Yawwa, suna ina? Kuna ina? Kuna ina? Ya ne rabaje ne maka ya samu mazan rabajen da ka girgijin. Girgijin Alƙur'an. Na'am, karɓar arziki ne.
Mulmuli? Wannan irin farin ciki haka Alhaji shi kuma na menene?
Ya dole fa ki magana. Kalli yadda suke wani fara a kawo musu alƙawarin aljanna.
A raba da kanka.
A'a, raba musu.
A'a, raba musu da kanka. Raba musu da kanka. Raba. Alƙur'an wannan rabajan ayye kai. Kai. Happy birthday to you. Yawa, happy birthday to you.
Ki dara mana.
Yawa! Hai. Kuma.
To yanzu ni dai Alhaji in tambaye ka. Shin tsuntuwa ka yi ne ko kuma dai lokacin cin arzikin naka ne Allah ya kawo shi?
A'a, wannan farin cikin naku ne ba namu ba ne ba, don mu taya ku muke yi. Alƙur'an.
To kun ji bayani daga bakin Mulmuli.
Ga neman anya yaya. Eh, yaushe aka kwashi kayan gidan nan kafa aka caccanza komai da komai, har kayan kicin ɗinmu duk an canza. Kuma wai yanzu a ce an kawo mana wa'annan kayan kuma?
Yanzu dabarar da za a yi, kun ga wannan rabajen da kuka samu, ku gaggauta ku haɗo mini tukwici don ba ku san irin ta gomashin da yake cikinsu ba. Kowace ta haɗo min nawa in samu in ɗan kimtsa.
Wannan ai abin al'ajabi ne. Gidan da ko cikakken ƙoshi ba a taɓa yi ba, amma wai a cikin mako guda rayuwarmu ta canza, mun shiga wata sabuwar rayuwa.
Irin ku a cikin aljanna ma irin ku kalilan ne. Dan aljanna, dan arziki mai ke wayo Allah na karɓi da bismillah. Yawa, karɓi da bismillah da hannun dama. Yawa. Karɓi da bismillah da hannun dama. Karɓi da bismillah da hannun dama.
Ka Mulmuli? An shigo mana kai ma na dan ganin ido.
Wayo Allah na, Allahu akbar, astaghfirullah.
Eh, ka tsuke.
Yau kwatalle.
Ban fahimci wannan kuɗin menene ba.
Yawwa. Ke daɗina da ke rashin haƙuri.
Allahu akbar.
30,000 30,000 ne. Kowaccen ku ta je ta siyi jaka da takalmi da mayafi, ko ba haka ba? Ku cancaɗa ado fiye da yadda ba kwa tsammani, fiye da wanda kuke yi, domin ku fitar da ni kunya. Ko ba haka ba? Za mu yi baƙi. Al'amari ne idan baka je ba, za a zo maka.
Kuma baƙi na kunya, na mutunci, na karamci, na daraja. Yawwa. Manya-manyan baƙi hamshaƙai mandiyoyi da suka isa suka cika suka tambatsa suka fisata suka fito haƙiƙan.
Su waye za su zo wani baƙin wai?
Ina nufin za mu yi manya-manyan zunduma-zunduman baƙi. Na fita kunya. Yaushe?
Ranar za su kwai.
Yaushe ne?
Ranar za su kwai.
Gobe. Kanu ƙarya.
Wanda fa da ya samu cinyoyin nan bi ya haɗe.
Take away.
Alƙur'an take away. Ya ruwa kawai. Ya ruwa da Alƙur'an da gaya ma. Ya ruwa. Ya ruwa ya zama.
Shar.
Yi shar. Ya ci haɗa cinyoyi biyu.
Ya na ganka haka kayan da ka fita da shi ba da shi ka dawo ba.
Wallahi. Za ka ɗebi gara. Alƙur'an.
Kai.
Ya yau.
Kai ba.
Kaiwa.
Na sauran mutanen gidan ne.
Yaya!
Zubaida! Ku fito, ku fito.
A'a, lafiya kike ta faman ƙwalla ihu?
To.
Zabba'u.
Na'am.
Kai ne ka ɗau wanka haka?
Wallahi.
Amma kai ta cutar mu a cikin gidan nan, kullum kana sanye da kaya roɗi-roɗi uwa fentin taxi.
Allah. Ai dole. To wanda ma aka biya wa aka siya wa aka yi ma hidima suka yi mai kyau, balle ni kuma da na siya.
To ki yan banda abinki. Dan ma wandan ya ɗage? Ai da kin ga wanka da kin ga cinyewar wanka.
Yanzu albishirinku. Ba ku ce komai ba. Yawwa. Kun san dai ba abin da ban muku ba, ba kuma abin da bana muku. Hidimar ku ɗauka ta nake na fifita ta fiye da hidimar kaina.
Haka ne.
Saboda haka yanzu magana ƙarshen tuka tiki tik an zo ƙarshe, na rufe ruf.
Yadda annabi zai alfahari da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, ba komai, karke kuka dan Allah. Ka shiga sahun da manzon Allah zai alfahari da kai. Tsinken sakace ne kaɗai ba mu siya ba. Sai namomi sun makale min a baki.
A magana dai ɗaurin aure na aka yi ɗazu-ɗazun nan.
Yawwa.
Da wata santale da yarinya.
Ɗanya shaka.
Yar bana bakwai.
Allah.
Ɗanya shakaf.
Kai.
Ko ba haka ba, yar zamani. Daidai ni daidai ita. Yanda za wallahi mu gurji soyayya.
Alhaji.
Wayyo Allah.
Aure fa kace?
Eh.
Aure kuma? Alhaji, ko dai jikin ne ya motsa.
To yanzu a ina ka ɗauro auren nan, Alhaji?
Yaya kenan. Zai wuce Dawanau ne?
Yawa.
Kun san aure da mutuwa duk lokaci ne sai Allah ya yi.
Da Allah rufe mana baki. Kai har ka san Allah ne Zulwa Jahaini?
Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci.
Ka bani guri Zulwa Jahaini irin.
Wa idan ban muke ba Allah ya tsinan albarka.
Tab. Dan ƙare. To ku kun ji kishiya aka yi muku da rana tsaka. Aiki ya same ku.
Ya same mu ko ya samu Zubaida? Ai duk wacce aka hauro yanzu a bayanta take, ita ce da kishi.
Amma Alhaji, wallahi ka cuce ni da ka tashi aure ko ka sanar da mu?
A'a. Me kuma na magana cuta a ciki, ko ba haka ba? Yanzu ba ga cikin sani ba, kuma ai gaggawa.
Aikin shedan ce, gaggawa aikin shedan.
Kai ne shedan.
Wa?
Kwarai da gaske kai. Na ganin babban shedan Zulwa Jahaini?
Ni?
Kwarai.
Kar ki sake nuna ni da yatsa kamar kin ga watan Ramadana akan kika ci gaba da nuna ni, wallahi zaki ga me zan miki yanzu a nan.
Munafiki kawai, sai ka dinga zuga shi yana ƙaro mana aure?
Wallahi. Sanda na zuga shi muku suturu wani kika gaya wa?
Tirin shi tirin banza. Da da ya gan mu tsirara ya gan mu ya auro mu?
Da ni kike?
To gwara dai kayan da ya tsirara ba ni ba, ko ba haka ba? Zan ja kunnen ku kuma in muku kashe di. Dukkanin ku ba wanda ban kashe wa kuɗi na yi kayan faɗa kishiya ba. Saboda haka yanzu abin da nake so, yarinyar na ƴar ƙarama ce shakaf, ko ba haka ba? Budurwa ce ƴar wannan ƙarni, ko ba haka ba?
Alƙur'an 14 15.
Daidai ni daidai ita.
Yawwa.
Wallahi tallahi ya kamata ku ƙyale mu, wallahi in ci amarci na, wallahi mu gurji juna, ko ba haka ba?
Alhamdulillah.
In girgi.
Ai ga babban munafikin nan.
Ni za ki turo yatsa?
Me
Ke?
Zubaida. Haba Zubaida, menene a ciki? Au. Ku ƙyale ta. Zuwa an jima kaɗan za ku huce.
Kuma kana ji, idan Allah ya sa aka kawo yarinyar nan 'yar Islamiyya ɗan ya shaka ta shiga ɗakinta. In ka shiga kar ka fito sai gobe, goben ma sai da daddare, dan zan kawo farin kyalle in shimfiɗa muku kuma ni zan zo in naɗe kaya.
Allah ya sanya alheri.
Ango zai sha dare di kwai di kwai di kwai di kwai ti kwai ti ma ya di kwai kwai ti kwai kwai eh di.
Mulmuli. Anya ko kai ba ɗan uwana ba ne?
Na jini ma kuwa.
Je waje ka jira ni.
Na gode.
Yaƙin mu duka yake tunkarowa, ba mutum ɗaya ba. Duk da dai na ga kuna cire kanku a cikin kishi, amma na san ba za ku taɓa cire kanku daga gargaɗin da Alhaji yake yi a kan matar da zai auro ba tun kafin ta shigo cikin gidan nan.
Gaskiya ne. Ina cikin tashin hankali babba.
To yanzu me dabarar ku?
Eh to ni shawarata, tunda muna zaman lafiya, ba ma wani faɗa tsakaninmu, mun haɗa kanmu, to so nake yi mu haɗe mata kai idan ta shigo gidan nan ta kasa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ashe shi mako da ya haɗe mu gaba ɗaya, ya haɗa mu da red card. Domin duk cikin ku nan ba wanda ya san Alhaji sama da ni. Bari ki je in gaya miki. A duk lokacin da Alhaji ya nemi yin amarya, to dole ne kowace mace ta ɗaga masa ƙafa ya ci amarcinsa, domin in ba haka ba za ta fuskanci ɓacin rai a tattare da ita.
To yaya, me kike ganin za a yi?
Alhaji da kike gani, idan kuka yi haƙuri kuka ba shi lokaci wata 2 rak, in kuka ba shi, tuni ita ma zai je hota cikinmu. Amma duk wannan shawarwarin da kuke yi ba mafita ba ne.
Masha Allahu, da na gan ku cikin allashuwa da farin ciki, fuskar ku duka walwala take. A gurguje, ba a ɓata lokaci zan yi ba. Ko yayyinta ne. Saboda haka ku riƙe ta amana, ku ji tausayinta, ku damƙe ta hannu biyu. Ke kuma waɗannan yayyinki ne, ki girmama su. Ku kuma wannan ƙanwar ku ce, ku alkinta min ita, ku tausaya mata, ku lura da ita.
To insha Allah zan musu biyayya. Da fatan ni ma za ku riƙe ni hannu biyu.
To ai in kika kwantar da hankalinki, mu dai da kika gama a gidan nan zama muke lafiya ƙalau, ba zaman kishiyoyi muke ba, zama muke kamar yan uwa. Kuma shi mijinki shaida ne, bai taɓa raba faɗa a gidansa ba.
Hakika.
Zama muke kamar cikinmu ɗaya.
Ba ku ce komai ba ku.
Ai anti ta riga ta gama magana, ai ta a bakinmu ta ce kamai, ta yi magana ta gama kamai. Sai dai kawai in ce mata idan zama ya yi nisa za ta fahimci komai ai.
Gaskiya.
To, ni dai abin da zan ce, mai haƙuri da junanmu, domin shi zama ɗan haƙuri ne. Duk zaman lafiyan da kaga muke, mun riga mun saba da haƙuri ne, shi yasa muka saba mishi.
To gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa. A koma kan waccan muhimmiyar magana. Kwana nawa nawa kuka ƙara min akan wanda nake da shi? Gwara a yi ta yanzu in ji ta gaba ɗaya, ni ba na son abu da za a ji ana nuku-nuku. Kwana nawa nawa kuka ƙara?
To ni dai daga ɓangare na na ƙara maka kwana 3.
Allah yi miki albarka.
Ai ni da kwana 4 zan ce, amma ya tunda yaya ta ce kwana 3, ba yanda za a yi. Ni ma na ba da kwana 3.
Ni kuma kin ga da ta ɓangare na kwana 2 ne niyya. Amma tun da 'yan uwana sun ce 3, to ni ma na bi sahu.
Allah ya saka muku da alheri. Ke ba za ki musu godiya ba?
Na gode.
Irin wannan gara ɓasa da kika ɗiba?
Allah ya ba da sa'a.
Ku tashi kuma ko?
Mu yi me? Mu yi rakiya ko mu yi me?
Kin ga Zabba'u, kwantar da hankalinki, ku tashi kowanne ya shiga ɗakinsa.
Kai banni. Ina nan ko ku shiga. Yaya ya haƙuri don Allah banni. Zazzaɓi nake ji.
To, tashi ke mu je ɗaki.
Sai da safe.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura, wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba. Wallahi rai zai ɓaci, wallahi za a ga ɓacin raina wallahi.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Ku tashi ku shiga ɗaki, tunda amarya da ango za su wuce, ne ma ɗaki zan je in kwanta.
Ya defi.
Anti, sai da safe.
To sai da safe.
Shige shige.
A'a, da kaji.
A shige shige amarya.
Sai da safe.
Ba komai. Ba.
Matansa su uku ya ƙaro ɗaya, gidan ya hargitse ya gwamutse ɗaya. Gidan na rage. Gidan na rage. Gidan na rage.
Ya ka gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah na! Wayo! Wayo Allah!
Ha, Alhaji, lafiya? Wannan irin ihu da kake zabga fa?
Menene?
Ni za a raina ma hankali? Ya za daga zaman da muka yi a nan wurin mu shiga daki in fito in nemi jakata a rasa? Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun fito min da kuɗi na wallahi.
A'a Alhaji, kai da ka shigo da jakar kuɗin ka aje da hannunka, ka ce ka neme shi ka rasa, bare mu da ba wacce ta ga kuɗin nan?
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko a cikin ku akwai wacce ta ga kuɗinsa?
A'a, ni ba wanda na gani.
Alhaji, dan Allah ka je ka nemi a inda ka ajiye jakarka. Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka, zaka zo ka neme ta a gurin mu?
Eh, dakata. Kina nufin ni daga zuwa na cikin gidan nan yanzu yanzu nan zaki ce ni na ɗau jakan kuɗi ko me kike nufi?
Ta saurara, ku saurara na ce, ku saurara, ku fito min da kuɗi na, in ba haka ba wallahi rai kowa zai ɓaci.
To ba sai ka ɗauka inda ka je ba, mu mun san inda ka je ka kuɗin ka ne da zaka zo ka fitile ba.
Ta ni ba na son hayaniya ba wallahi ba wani. Wai me haka ne? Ni za ku raina ma hankali ne? Na ce ku fito min da kuɗi na ko? Eh? Ba me ku nufi? Eh?
Matarsa su
Na kai wallahi ba zai yiwu fa.
Ɗaya. Gidan ya hargitse ya gwamutse ɗaya. Gidan na rage.
Wato abin da nake so na fahimta a nan shine, za ku fito min da kuɗina ko kuma ba za ku fito min batun muna shaida juna da ni da ku?
Kaga, dakata. Wannan wani irin abu ne haka? Yaya kai da ka zo ka aje kuɗin da hannunka baka gan shi ba, sai mu da ba mu san shigowar kuɗin ba za ka rinka tambayar mu kuɗinka?
Dole na rasa inda na ajiye ta tunda an canja mata matsuguni. Dole.
La ilaha illallah.
Alhaji, ba fa ka shigo da kuɗinka gidan nan ba. Ka je ka nemi inda ka kai kuɗinka.
Wallahi yanda Allah ya halicce ni na shigo falon nan na dawo na ɗora duwawuna akan kujerar nan, haka na ajiye jakan nan a gurin, hannu ne isa ya canja mata kuɗi.
Wallahi ni ne shaida.
Kai ne shaida, ka ji maƙiyin Allah. Wacce ta ɗau jaka cikin mu na munafiki.
Wallahi yadda Allah ya nuna min wannan jaka, Allah ka sa in ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam karab a kunne.
Ta ina zaka ga annabin? Kana shaidan zir.
Wallahi banda mata Allah ce ke da kin ga abin da zan miki a gurin nan.
Yi.
To wallahi ni dai ban ji ba ban gani ba.
Ah to, balle ni zuwan ɗazu-ɗazun nan.
Kinga. Ki daina sa mun, ki daina sa kanki a magana ta. Saboda
Ina zuwa kai da Allah, ina zuwa nan. Ke ki rufe baki da Allah nan.
Kaina nake so in wanke.
Ba ruwana da wani wai wannan da take cewa ne ita wai zuwan kwanan, ba ruwana da zuwan yau, ba ruwana da wanda ya daɗe a gidan nan. Magana kawai fito min da kuɗi na kawai shine magana da nake magana.
Oh, yanzu na gane inda ka dosa. Kana zargin mu kenan, kana nufin a cikin mu wata ce ta ɗauki kuɗin ka?
In ba zarge ku ba, kuɗin ne zan zargi kansu, kuɗin nake zargi kenan. Kuɗin ne zan zarge su.
Kana nufin mu barayi ne? To, idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba. Ka nemi wanda suka ɗauki kuɗinka ba dai mu ba.
Me kike nufi da ya je nemi wanda ya sace mai kuɗi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita in ta yawo ina neman tarihinki. To ni ba na haka. Kuma ni ba da ke nake ba, ki daina sa bakinki cikin magana ta. Ta kaina nake. Wanke kaina nake. Idan kin ga dama ki wanke kanki. Ni kaina nake wankewa.
Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba. Ni aka cuta, ni aka ciwo mutunci, aka ɗebe min dukiyata a cikin gidana, saboda haka ni ya cancanta ne kuka.
To ai kai ma ka yi ka samu huci a zuciyarka.
Ni ya cancanta ne kuka ba ke ba, saboda haka ni ba kukan ba ne abin damuna, kuɗi na za a fito min da shi.
To ai gwanda dukan mu Kukan nan mu ji sanyi a ran mu gaskiya.
Sai ka ce makotan 'yan kwana-kwana, ku rusa kuka ɗan kwana.
Ni fa duk wani matakin da kaga zaka ɗauka akan kuɗinka, ni fa ka ɗauke shi bana jin tsoro. Saboda ni na tabbatar ban ci buzu ba, ba abin da zai sa ni aman gashi.
Bare mu kuma da ba mu ga komai ba.
Haka kuka ce? Haka kika ce ke ma? Ke Dubai da haka kika ce? Haka kika ce Zubawu? A da kai ne shaida ta mulmuli. Kai ne to shi ke.
Kana ji, kar ka haka. Samun su a ɗaki, ni na san cajan da zan musu gaba ɗayan su. Eh.
Ai wallahi ba mu ka tozarta ka wulaƙanta ba, kanka ka wulaƙanta. Duk lungun da zaka shiga a garin nan ko kwararo za a ce ga mijin barayi.
Na muzanta kaina ko kuma nake ƙoƙarin na muzanta kaina. Da abin da ni ba za a kira barawo ba, dai a ce ga mijin barayi.
Ba dai a ce ga mijin barayi ba, sai dai a ce ga mijin wanda yau matansa shar da sunan sata.
A Alhaji, bacin waɗannan akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
A akwai wasu, dakata, akwai mutum biyu.
Barayi su kenan.
Ga mulmuli da ni. Shine saboda ni kamun ban fita daga cikin wannan zargin ba.
Ni da kai muka yi maja, ba na san.
A ni ba ni magana, in dai magana kuɗi na ne, ni wallahi ba san. Officer,
Han ebo muku faro.
Tafi da shi. Tafi da shi. Iska ce.
Inna ilaihi raji'un.
Me kike kuka? Na ce me kike kuka?
Yanzu Alhaji, duk soyayyen da ke tsakanina da kai, a kawo ni a mota ana a yiriri yiriri amarya, yanzu shine zaka sani a motar police a kai ni police station ko?
Kai Wasila, alƙawarin mu ya riga ya bushe. Ni mu da magana soyayya ce, na fi son kuɗi akan ki. Ni ba magana wani abu ne. A ba komai, in dai magana kuɗi ne ni gwaran abu nan. Mu tafi kawai, mu tafi. In dai magana kwatan haƙƙi ne, gwaran mu tafi kawai. Mu tafi duk inda za mu tafi.
Allah.
Ko ba ka ba?
A muguwan nufaƙar ka, Allah i gaggawar raba ni da
kai. Shiru da bakin ka, wallahi wallahi za su yi amfani da abin da ka faɗa a can.
A ina?
A can police station. Allah gwara ka shiru da bakin ka. Mu je labai. Mu tafi.
Mutanen 'yan sandan duk akan
mu. Kwatan haƙƙi ne.
Matan aure?
Dan ka daɗe.
Yalla bai, kar ka hauni.
Ha? Allah jikina ciwo yake.
Kar ka hauni.
Kai na hauka.
Ha? Na rai. Kar ka hauni yalla bai.
Zargin sa ake, duk abin da za ka mai kai mai.
A matsayinka na amini na, ba zan taɓa bari kuɗin nan naka salwanta a banza ba. Ina gaya maka, ina neman ka bani haɗin kai yadda ya kamata.
A ba sani ba sabo. Na baka haɗin gwiwa da goyon baya 100%. Ni magana da nake so kuɗaɗe na su fito kawai shine. Ba sani ba sabo.
Ina son mazaje irin ku.
A ba zan iya.
Kai Ba za ku fito da wani bayani wanda zai kawo wa doka sauƙi ba ko?
zan iya abin nan.
Inspector, ina fatan an kawo tear gas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Ɗauko shi.
Ah, ranka daɗe. Ba a ina zuwa. Ba wata hanyar sai wannan guda ɗaya?
Hanyoyi kai. Dukkanin sun da ke gani ina da inda zan ɗora su a lilo. Yanzu kaga kan mace a ƙasa, ƙafafunta a sama.
Ozi, me kai ga haka ai? Maganar kuma sai a makance ai, in ido kuma ya da ƙasa ai ba labari.
To ai bincike ne. Kai, zan sa ka duro in rufe ka Allah. A kana ji ko?
Eh.
Za mu aje su a cikin cell. Za su yi wata ɗaya a cikin cell tukuna sai ka dawo.
Wata guda?
Eh.
Ah, to daga nan sai a yaya kuma?
Idan suka yi wata ɗaya a cikin cell, kowanne daga cikin idansu da fuskokinsu za su ba alƙali abin da yana so ne. Ka gane ko? Sai mu kai su kotu.
A to ina ganin abin da za a yi, OC, na janye maganar nan, ko ba haka ba za mu je gida gaba ɗaya da ni da su za mu sulhunta da abin nan.
Kai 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 kai.
Na'am.
Kar ka kawo mana nonsense al'amura nan mana. Ka san da sulhun da kai za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a, ba ma abin
In matanka ne dokar taka ce? Kai, samun su a sel. Ka sa sel.
A OC.
Kai, ku sa
Kuɗin nan dai na ne ko? Ko ba haka ba, ni na kama magana nan ko na ce na haƙura, ni zan je in sulhunta da mata.
Na rantse da Allah wa'annan mutane sai sun ɗanɗana sel. Tun shekaran jiya ba ku a sel nan. Ku sa su a cikin sel.
Ranka daɗe. A ranka daɗe. Ɗaya. Dakata. Ranka a ranka daɗe. Ka saurare. Ku dakata kaga. A
Maraya ne ya laɓe maraya
Na rage. Na rage. Ranka daɗe.
Ita doka ba mata haka. Ya muna kan sha'anin aiki zaka riƙa mana irin wannan?
Naji, naji. Amma akwai abin da nake so mu duba ni da kai.
To me za a duba?
In wani abu ne ma da ranka daɗe, ranka daɗe. Allah ba inda zaka. Allah ba inda zaka, Osi.
Barin gaya maka. Kaga?
Me? Tau, wallahi Osi ba inda zaka.
Ka bar gani fa muna abota da kai fa.
Kaga kana shiga aiki na kana bata mu lokaci, wallahi zan haɗa ka da su ne.
Ni tun yaushe na manta cewa kai amini na ne, abokina ne. Ni na yi nadaman ma kasancewa ina abota da Kuma daga kanka bari ka je da kanka, ba zan sake abota da ɗan sanda ba.
To ba ni hanya ba.
Saboda haka fito min da mata na kawai.
Na da ina fa ina zan faɗa da kai fa.
Wallahi.
Kai, ku ci gaba da dukan su.
Su ci gaba. Wallahi suka ci gaba da dukan mata na, za ka zo uwar watsi da ni da kai, wallahi. Uwar watsi za mu yi.
To an yi ruwa tsi sai me? Sai me?
Kai musu Kai musu magana su daina dukan min mata na fa.
Ku take su, ku take su.
Su bani mata na fa.
Ba za ka ba ga hanya ya wuce. Idan kana so ki yi ido huɗu da matanka, to ki wani abu.
Wani abu kamar ya? Wallahi ba ta sa'u ba, bindiga a ruwa wallahi ba ta sa'u ba. Ai gashi na rubuta baro-baro cewa beli kyauta ne. Me zan baka? Wallahi ba zan baka komai ba wallahi. Wallahi ba zan baka komai ba.
Babu za ka bai?
Ba abin da zan baka.
Wato kai dan kasa na gari ko?
Eh.
Yayi kyau.
To sai ma ka faɗa.
Muna sa irin ku. Muna sa irin ku. A ci gaba da dukan. A ci
Ka san Allah, wallahi idan baka sa an daina jin dukan mata na, wallahi za mu yi uwar watsi da ni.
Wallahi wallahi idan ba ki ba da wani abu, in ba ka kawo wani abu ba, wannan mata naka za mu kwana na dukan.
Ba sani ba sabo, na rage ne fa ni. Ba sani ba sabo, ina jan kunnen ka, wallahi tallahi ina jan kunnen ka.
A take su da
Ya guri, ya guri.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya haka, ku tsaya haka.
Me kake so ai ma? Me kake so ai ma?
Kai ba ki san ban da zaka dan sanda ki masa ba? Ba da 30,000 kawai.
30? Wallahi ban ba da 30 ba. Wallahi ba zan baka 30.
Mata
Wallahi ban baka 30 ba.
Mata Ga yaro naka kuma kai ga ki.
Ga 20.
Me wannan?
20 ne nan.
Me wannan?
20.
An gaya ma banzan dan sanda ne ni? Ni banzan dan sanda ne zan magana ƙwaya ɗaya kuma kana sa na neman yi magana biyu?
Ga biyar nan na ƙara ma akai. 25.
Su wancan uban mu ya zai da su ne?
Ga 25 nan, gaskiya abinda zan iya bayarwa kenan, a fito mun da
Kana daga murya fa, kana daga murya fa. Wannan kana mun wulakanci ba fa na sa irin wannan fa. Allah. Nawa ne ka bani ana?
25 ne.
Za a baka matanka. Kai ofisa. Gashi nan ku bashi matan shi. Ka je ka karbo su. Matan sun cika ko? Su huɗu sai wannan ɗorin son ko?
Eh, sun cika cuf cuf.
To.
Sun cika.
Yayi kyau.
Yawwa.
Allah sai a kula fa. Yawwa, dan an ƙara kawa nan za ku gane kuran.
Ah, baka ji ba.
Eh. Allah kiyaye.
Idan mutum ya isa, ina zuwa, idan mutum ya isa ya rubuta min rasiti na kan kuɗaɗen da na bashi ya gani.
Ah? Idan mutum ta isa ta dawo da su mana ta sake faɗa wannan magana.
To ai ba zai ba. Ka san sai da ka karɓa tukunna ka bani su, kuma ga abin da aka ce.
Na?
Eh, ba nan tafi. Za mu haɗu.
Kai kai kai.
Kai kai kai. Osi ba sani ba sabo kenan, mai daidaita al'amura. Kaga yadda suka yi tsif din rawar kanku gabaki ɗaya ya sauke muku ita, sai ka ce ba mutane a gurin. Jiki ya gaya muku. Saboda haka yanzu abin da nake so sai mu tattari mu haɗa kawunan mu, ko ba haka ba? Ni na jajanta muku in muku ya jiki, ku kuma ku jajanta ku yi min ya aljuna saboda abubuwan da na kashe.
Ko wallahi ko arzikin da ka tara ga baki ɗaya na gidan duniya ne ka je kai belin mu a gurin nan, ni ka gani ko a jikina.
Ko a jikinki har da bulala osi? Ah, kaji. To, a yanzu ku sani kuɗi sun ƙaru. Kuɗi na yanzu sun kama sun tashi sun zama ₦1,525,000 har da kuɗaɗen da na belinku. Kuma ku san cewa waɗannan kuɗaɗe bashi ne a kanku, kowace sai ta biya shi.
Alhaji.
Na'am.
Au kana nufin kuɗin da ka je kai belin namu ma mu za mu biya shi?
Ko za ku biya, rance ne. Ba zan saurara.
To ai shikenan, wanda ya sa ka kayo belin namu sai ya biya ka.
To, kai fa ka kai mu gurin nan fa.
Halinku ne ya kai ku. Ah, zama da maɗaukin kanwa.
Allah shi ya san sirrin ɓoye.
Zai kuma tona ba.
Wa?
Kai, kaga a abin da nake so yanzu ku tattara hankalinku ku sani. Ba wai kun ga na tattaro magana daga can na ce a dawo ba. To ba fa na bar magana ba ne, tana nan, kes ɗin yana nan. Kawai gani ne waccan doguwar hanya ce zan ɓata lokaci kuma zan kashe kuɗi fiye da baya da bana tsammani. Gwara in da nan in solve ɗin abuna a cikin gida. Ko ba ka ba? Saboda haka ku san da sani sai an fito min da kuɗi na, babu gudu ba ta da baya wallahi. Kai ba ka ce ka yi boko ba?
Kwarai, I was 1988 lokacin ne karatu a Dala ake koya mana, Turawa ne suka zo bayan 5 yake mana Abacha ta ɗauke ta ɗuba kaina.
Gaba ɗaya.
Ras.
Hudu a kwashe a zuba wata hudun, nawa kenan?
Ya zama takwaskwas kenan.
A'a.
Kwarai.
Amma kai jahili ne.
Wa?
In ba jahili ba, wa ya gaya ma lissafin haka yake?
Lokacin da Turawa suke tara mu ne suke gaya mana.
Ba laifinka ba ne, ba ka da ko sisi. Ai babban haɗa lissafi ya zama cewa kana da abin da za ka tara, ka lissafa, ka irga, ka tasha. Amma kai ka zama tulun bubulgu, ba abin da ka sani kuma ba zai amfane ka da komai ba.
Wa?
Ba laifinka ba ne.
Haka ne.
Yawwa. Ka gani abin da nake dubawa yanzu, kuɗin nan sun ninku su uku, ko da na mallake su 200,000 biyu, 800,000 kenan.
Haka ne.
Haka zancen yake ko ba haka ba? To abin da yake kawunan ku kenan, ɗaya bayan ɗaya ku saka a kanku ku sani. Eh, shine zance. Gyatta min nan shige da Allah da Annabi. Ina da ina tafi ina.
Za ku dafa hannunku a nan gurin. Ɗora hannunku hannu biyu akan madubin nan. A ai ɗora za ki ita tace tukunna. Ɗora sosai akan gilas. Ta ɗauke, ke ɗora naki. Sanaki. A ki kwantar su sai sun gani tukunna. Sai sun tace. Ba su gani ba. Sai sun tace ɗora. Ta ɗauke. To sanaki. A bi hau ba a kanka ta wuce ka ɗora. Ɗora akan gilas madubi. Duka biyu. Wai kamar kai na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje.
A ni a guri na babu gwara.
Ban aron kunne ka ji. Da lokaci yayi ka yadda na umarce ka, za a danka maka su a hannunka. Duk tsawon daren yau kar kai bacci.
A ai ko lagatik za a yi min. Matsawar ba kuɗi na na ji a hannuna muraran ba, ba abin da zai sa ni bacci.
To abu na biyu, yau kada ka kwana ɗakin kowace mace. Sannan kada wata mace ta kwana ɗakin ka. Kuma duk motsin da zaka ji da daddare kar ka tashi kuma kar ka leƙo don ganin abin da ke faruwa. Kai na rage ko in yi taka zubar ne wai.
Me kenan? Ka mun buɗe min shi in fahimci me kake nufi.
Wai da in kashe ɓarawon shi ma ya rasa, kai ma kamar da ya kwashe wayanka.
Kar kai mun wannan gangancin, kai ka mun ganganci wallahi raina zai ɓaci. Abin da nake so in nuna maka, kuɗi na na ji su a hannuna tukunna muraran ya so duk abin in akwai abin da ya fi kisa ma ka je kai ba abin da ya shafi.
Wai kamar ɓarawo a cikin ku. Algungumai ne. Za mu gauraya.
Wallahi na gane.
Na rage? Kai kamar kuɗin ka aka ɗauka.
Ni fa an cuce ni fa. Ni fa wallahi cuta ta ake. Saboda duk masifu kala kala ni ga su nan jefan mun suke abin nan na tara ku burjik ga su nan.
Kai aka cuta ko ni?
Ni aka cuta mana.
Ni aka cuta saboda yau ne daren amarci na, ba a ban na ci amarci na ba, an bani a police station ina ta yawo up and down.
Ni na manta ma ni ango ne. Wallahi na ma manta ma ni ango ne.
Angon.
Na tara ku gashi nan burjik. Ke Saratu kowa ya san asara ce ke. Ke ga ki kuma Zabba'u kowa ya san ke wuka ce kafaffiya me ke sama da gashi nan. Balle ke zuba da harkar ƙarya. Gwara gwara ma ke shira da ban san halin ban fahimci ma yaya sunan naki yake ba. Aikin kawai.
Alhaji, ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Wa ya gaya miki ana yi wa mai laifi sallama?
Laifi kuma?
Kin ga ba dogon surutu ne kana ba, fito min da kuɗin nan.
Wani kuɗi? Ka bani ajiyan kuɗi ne?
Daman ban baki ba, ɗauka kika yi sura ki mai domin da su.
Kana nufin ni ce ɓarauniya?
Tabbas haka zancen yake. Ko kina tantama ne?
To ka koma wajen bokanka ka ce ni Wasila na ce duban da ya ba abin da ya gani sai ƙarya da sharri.
Ke dakata da Allah, ba na son wata burga. Me kike nufi? Kina nufin ba ke kika ɗauki kuɗin ba?
Ina nufin ni ba ɓarauniya ba ce. Idan na ce ba ni na ɗauka ba, yana nufin sata aiki na ne. Saboda haka ka koma ya nuna ma kuɗinka inda yake.
To waye ɗauka? Waye ɗauki kuɗin? In ba ke bace waye?
Ka koma wajen wanda ka dogara da shi sai ya gaya maka waye ɓarawan.
To ina fata dai baki manta da jan kunnen da bokaye ba. Wallahi abin da ya ba zai fasa ba, kuma mutum zai wayi gari a zai farka a inda ba a dawowa. Tun gwargwara mutum idamun da kuɗi na.
Wannan wani irin abu ne? Na sace kuɗi? Ƙarya ne, daga amarya sai kuma in koma ɓarauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kawai za ka shigo cikin dare ka zo ka wani firgita ni?
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu, ba ni kuɗi na. Tun muna shaida juna ki ba ni kuɗi na.
To sai ka ɗauka, ka ɗauka inda ka ajiye su.
Hannun ɓarawon da ya ɗauka shi zai dawo min da su. Ki dawo min da kuɗi, ki bani kuɗi na.
Ashe bokan naka ba ƙwararre ba ne. Da har zai gaya maka ɓarawanka, amma bai gaya maka ina ne kuɗin yake ba ko kuma a ina aka sa shi ba.
Kar ki saki ki ciwo boka na mutunci, raina zai ɓaci, za a je mu da ke. Wallahi kar ki saki ki gaya masa baka.
To da nawa kuma? An ce da kuturu a gama lafiya. Ai shi da kansa ya ƙaryata kansa, kuma dama tuntuni boka maƙaryaci ne.
Ke bari in gaya miki, duk wannan abubuwan da kike wallahi ba inda za su kai ki. Ko sa hannu kika yi kika doke ni ba abin da zai dame ni, dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri. Idan bokan naka ya shahara ya cika gurin aiki, to ka je ka gaya masa ni Zubaida na ce ya ɗau duk wani matakin da zai ɗauka a kaina domin duniya ta san ni ce na ɗauki wannan kuɗin.
Wannan fuffuƙar taki ba inda za ta kai ki. Kina nufin yanzu ke ba ke kika ɗaukan min kuɗi na ba kenan?
Ban da amsar da zan baka domin na gama magana ta tun a farko.
Duk wannan fafukan da kike da wannan kawar da kawar ba inda zai kai ki. Ki san cewa biri a hannun malami yake gargada, amma idan ya je hannun ba ma guje kuka yake. Ko ba haka ba? Wannan duk abin da kike idan jiki ici duka za ki gane cewa ya fi ajan kunne da ake miki. Na gaya miki gwara ki ma ki tunanin abin da ki tuma. Barauniya.
Masharranci.
Danƙa mun. Ki danƙa mun na ce.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka su za ki danƙa mun.
Ayyo, sai ka ce ta nan ka ɓullo. Ni ban ɗau kuɗinka ba, kuma ni ban ci nan ba, nan ba za ta taɓa ci na ba. Sai ka nemi kuɗinka a can.
Kin ga wannan ki shiru tsakanin ni da ke ne. Ba wanda zai ji, abokan zaman ki babu wanda zai ji salin alin yanda na zo ɗin nan ki ɗan ko ki danƙa mun tafiya na miki alƙawarin ba wanda zai ji. Ba zan tona miki asiri ba. Na rufa miki asiri ba.
To kowa ya ji. A ji ni a gidan nan. In dai ni na ɗauka maka kuɗinka kowa ya ji. A ji kar ka sake ka rufa min asiri. Idan ka rufa mana asiri Allah ba zai rufa maka asiri ba.
To
Kar ka rufa mana asiri a ji.
Aka kika je? Kin manta da abin da boka ya ce wallahi tallahi matsawar zai yi taka zube kuma wallahi wanda ya ɗauki kuɗin nan cikin ta zai kumbura kuma haka za mu ya mutu ya tashi mutu mu kai shi makabarta mu binne ki ta lahira a matsayin macuciya Barau.
Aka na ce.
Kin ga abin da zai same ki ai ki ba ni da kuɗi na.
A kashe ni yanzu a je a binne. Na je a yi min likkafa ni yanzu ku kai ni ku sallace ni ku binne ni. In dai ni na ɗan kuɗinka. Yanzu nan na ce a kashe ni. A kashe ni a binne. Ni na ɗan kuɗinka dai za ka zo ka dame ni da damƙa min damƙa min, me zan damƙa maka? Me na ɗauka? Me nake da shi da zan damƙa maka a cikin ɗakin nan?
Alhaji, ni fa ban gane wannan zancen da kake ba. Me kake nufi ne?
Saratu, Ke dai musulma ce ko?
Haka ne.
Kuma kina sane da cewar duk wanda ya ci haramun, hakkin da ba nashi ba, ba daidai ba, bai samu akan gaskiya ba, wuta za ta fa ƙona shi, tun za a cilla shi.
Gaskiya ne.
Haka zalika wanda ya ci hakkinsa nasa halak malak, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, aljanna zai tafi salamun salama.
Haka ne.
Yawwa. To shi ne.
To amma ni duk da haka ban gane me kake so ka ce ba. Ka fito fili kai min bayani yadda zan gane ko?
Kuɗin nan zaki fito min da su ki bani.
Alhaji, shin cigiya kake ko kuma tambaya ta kake in fito maka da kuɗi?
Eh to, duka biyun nake yi.
Ye?
A amma na fi karkata ga cigiya ɗin.
Idan cigiya kake yi, ban gansu ba. Kuma sannan tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne, Saratu. Kuma na san gaskiya ki, duk shekarun nan da aka shafe su kusan 10 ana tare, ban taɓa kama ki da wani ɗaukan wani abu ko kuma yin amfani da kana ba bisa umarnina ba.
Ka ƙara dai tunawa.
A'a, amma kin san zuciya ba ta da ƙashi, Saratu.
To shikenan, tunda ka ce zuciya ba ta da ƙashi, ka je duk ranar da zuciyar nan ta yi ƙashi, ka damu ɗora zancen inda muka tsaya.
Tashin haka. Lalle boka zai yi taka zubar wallahi. Wallahi damu masu taurin kai sun fi yawan saurin mutuwa wallahi a duniya. Ba sani ba sabo zai in dai mutum ya ce ba zai fito da kuɗin nan ba. Wallahi tallahi.
To ani da zai kan mai uwa da wabi ma da sai na fi jin daɗi.
Gidan na rage. Gidan na rage.
Kana so ka mutu?
Kamar yaya?
Kana so ka mutu a daren nan?
A'a, aini in son samu na ne a wayi gari da ni goban Allah ya kai mu nafi Alhaji Ɗahir Mangal kuɗi ko Ɗangwati.
To wata matsala babba. Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin Walakiri.
Me ya haɗa zumunci na da Walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
La ilaha illa huwa, ido wani kalar abin da yake ciki.
A'a, ba kuka na kai mun ba. Ni abin da nake so in ga ni taimakon ka zan yi. Na yi waya da wannan mutumin nan da ya zo ɗazu. A'a, har yanzu ba a danƙa masu ce ba a danƙa masu ba. Nan na ba da shi umarnin cewa ai sauri ai abin nan kar a saurara.
A'a.
Kamar ya.
Zan gaya ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban gansu ido da ido ba. Kuma
Ni
nake kwaliya, wallahi ba nake kwaliya.
Magana ni da kai ne. Ka bani kuɗi na halin alin ba wanda zai je mu ba ta magana.
Ni da kai wallahi ni kuɗin nan ka.
Ni ka ga mutum magana da za.
Wallahi ka fa sisi, wallahi ni kalas, wallahi ban ga.
To kaga bari in gaya maka, wallahi mutum matsawar kai ko in dai ba ubana ba ne akan kuɗin nan da abin da zai faru sai dai ya faru, ba wani magana.
Lokacin murigayi na Kwajala akwai addu'o'i da ya dinga dunkulowa iya ban na adanawa, na san iya ta karanta sa gaba asiri.
Magana ta gaskiya, za ka fito ka fito, in kuma so kake ka tafi.
A'a, a'a, a'a.
Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Na rage, na rage, na rage. Na rage, na rage, na rage. Na rage.
Shine ni nan aka kawo min jakan aka ajiye min saboda a ce ni ce barauniyar ko? Kishiyoyi kenan. Dama sanda mama na ta gaya min in yi a hankula da kishiyoyi sun iya makirci.
Ah, ni ma na iya makirci ai.